Rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ce aƙalla mutum 15 ne suka mutu a wajen wani artabu tsakanin mutanen gari da mayaƙan nan 'yan ƙasashen waje da ake wa kira Lakurawa. Kamfanin raba wutar lantarki ta TCN ya gano asalin layukan wutar lantarki uku da ke yawan bada matsala a Najeriya. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun samu nasarar cafke wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutane ne. Gwamnatin jihar Borno ta fara biyan malaman makarantun firamare sabon mafi ƙarancin albashi na 70,000. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane da ake zargin sun shiga jihar ne da nufin yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, Paul Pogba, wanda FIFA ta dakatar da shi kwanakin baya daga taka leda, a yanzu haka ya dawo taka leda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 9 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Za ku saurari takaitattun labarai daga bakin ni Abdulhakim Jafar. Rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ce aƙalla mutum 15 ne suka mutu a wajen wani artabu tsakanin mutanen gari da mayaƙan nan 'yan ƙasashen waje da ake wa kira da Lakurawa. Lamarin dai ya faru ne a ranar Juma'a kusa da garin Mera a ƙaramar hukumar Augi. Rahotanni sun nuna cewa wasu makiyaya ne suke kiwo a garin na Mera, mutanen da ake wa lakabi da Lakurawa suka ƙwace musu dabbobi. Nan take wani ya ruga cikin gari domin sanar da al'umma. Matasa suka je bayan gari domin artabu da wayannan mutane. A nan ne aka kashe aƙalla mutum 15 tare da jikkata wasu da dama. Kamfanin rarraba wutar lantarki ta TCN ya gano asalin layukan wutar lantarki uku da ke yawan bada matsala a Najeriya. An rawaito cewa tuni aka fara aikin gyara domin kawo ƙarshen wannan ɗauke wutar lantarki, wanda kuma ana tsammanin gyaran zai ɗauki aƙalla makonni 3. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun samo nasarar cafke wasu da ake zargin ƙungiyar masu garkuwa da mutane ne. 'Yan sandan sun cafke waɗannan ake zargin ne su uku bayan samun bayanan sirri kan ayyukansu na addabar mutane a titin hanyar Kaduna Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato ASP Mansur ne ya sanar da hakan. Gwamnatin jihar Borno ta fara biyan malaman makarantun firamare sabon mafi ƙarancin albashi na 70,000. Malaman makaranta da dama sun nuna farin cikinsu yayin da kuɗaɗensu suka sauka a cikin asusunsu a ranar Alhamis 7 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC reshen jihar Borno ta yaba wa gwamna Babagana Umaru Zulum kan fara biyan kuɗaɗen. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane da take zargin sun shiga jihar ne da nufin yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, kakakin rundunar 'yan sandan Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an kama mutanen ne a garin Kwanar Ɗangora kuma yanzu suna hannun 'yan sanda bayan da ya ce sun shiga jihar da nufin yin garkuwa da mutane. Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce wannan kasuwancin fa na satar mutane ba zai yi tasiri a jihar Kano ba cikin yardar Allah. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, Paul Pogba wanda ya buga wa Manchester United yana cikin musulman 'yan wasan ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. Mahaifiyar ɗan wasan Yo Pogba musulma ce, amma kuma ba ita ce ta yi sanadiyyar karɓar musuluncinsa ba. Mafi yawancin abokan Paul Pogba musulmai ne. Ganin yadda suke ibada ya sa ya karɓi addinin musulunci ya bar addinin da yake a baya. FIFA dai ta dakatar da Paul Pogba daga taka leda sakamakon zarginsa da amfani da ƙwayan ƙarfin maza. Amma a halin yanzu ɗan wasan ya dawo taka leda. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin abokanan aiki da suka taimaka wannan labarai suke zuwa muku kai tsaye, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranta nake cewa ku ci gaba da kasancewa da AIA Hausa Network.